Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 69, wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba FX domin nishaɗinku. Muryar Falmata na ƙasa-ƙasa ta ce Hajja ce ta na a faɗa ma, ta ce duk shekaran jiya ka tafi ba daga Yamai. Miƙewa ya tare da ‘yarsa a kafaɗa bai ce komai ba, sai da ya kai bakin ƙofa ya ce mata, bari mu kai ta ga likita. Bai jira amsar ta ba ya fice daga ɗakin. Kicibis suka yi da Hajja wacce take kan hanyar dawowa ɗakin. Bayan ta ɗan zaga ta motsa kafafunta. Rike baki ta yi nuna alamun mamaki. Oni yanzu ashe babban soja dai sai da ka taho. Kai da shekaran jiya jiya nan ka tafi bakin aiki. Banda abin ka ai mun riga mun saba mun kuma fahimci kan ciwon mama. Tana fara nuna alamun rashin lafiya da hanzari muke zuwa da ita asibiti. Ai da ka yi zaman ka a bakin aiki. Gaishe ta ya ladabce ta amsa da sarƙaƙƙiyar muryarta. Babu komai Hajja, ai lafiyar mama ta wuce aiki mahimmanci, bari mu je ga likitanta. Bayan dogon bayani da kamar maimaici ne gare shi akan cutar 'yar tashi wacce take ɗauke da ciwon amosanin jini da a turance ake kira sickle cell anemia. Ya ɗora da yi masa bayani akan binciken da shi Yusuf ya sanya likitan ya yi masa akan wani asibiti mafi kyawun kayan aiki tare da ƙwararrun likitocin da zai iya kai 'yarsa a yi mata aikin da ake sanya ran idan har an yi shi dacewa masu cuta cikin dacewa ga masu cuta irin hakan kan iya warkewa baki ɗaya. Fitaccen asibitin nan a duniya da yake ɗauke da ƙwararrun likitoci da ke ƙasar Amurka shi ne asibitin da likitan ya tabbatar da ƙwarewarsu a kan aikin dashen ɓargo ga marasa lafiya da ya shafi manyan cutukan cikin jini. Miƙa wa likitan hannu ya yi suka yi musabaha lokacin da yake miƙewa a kan ƙafafun shi domin barin ofishin. Likitan ya kai dubansa ga mama wacce ta yi lub a jikin babanta tana wasa da adon gaban rigar shi na sojoji. Madam Safiya Baskore yake faɗa, dariya ta yi kafin ta amsa wa likitan daidai lokacin da suke ƙarasa barin ofishin ita da babanta. Dariya likitan ya yi yana ɗaga mata hannu alamun bye-bye. A hankali ta motsa leɓɓanta tana kwantar da kanta a kan kafaɗin babanta. Bayan an sallami mama daga asibiti sun dawo gida. Idan ban da lelanta babu abin da Falmata ke rabanta da makaranta ma yau kusan sati guda kenan. Domin duk yadda Hajja ta so Falmata ta tafi makarantar ta bar mata kulawar mama ta ƙiya. Gani take daga ta matsa daga kusa da ita ciwon nata zai iya tashi. A zaune suke a falo, Hajja tana kishingiɗe tana hutawa bayan ta gama 'yan ƙananan ayyukanta na safe. Mama tana kalmashe bisa cinyar Falmata wacce take bin duk gaɓoɓin maman tana tausa mata su sannu a hankali. Jikinta sanye da ruwan hodan kayan sanyi na yara mata mai adon 'yan kulakulai farare. Kafafunta a ƙunshe cikin fararen safar ƙafa. Biya Maraɗi ya shigo Yusuf ɗin a shirye yake tsaf cikin kakinsa na soji. Fitowarsa kenan daga sashensa da yake sabon gidan da ya siya musu, wanda ya fi wanda suka fara zama haya a cikinsa girma da tsari. Domin wannan sashi uku ne da shi 'yan madaidaita, Sashin da su Falmata suke da sashin baƙi wanda ba a amfani da shi, sai kuma sashin Biya Maraɗi da idan ya zo garin yake sauka a cikinsa wasu lokuta, musamman a lokacin da ya tarar da rashin lafiyar mama, wasu lokutan kuwa a hotel yake zaman shi. Mama tana jin sallamarsa ta miƙe daga jikin Falmata wacce take ƙoƙarin riƙe ta. Mama, ki tafi a hankali, kin ga ba wani ƙwarin jiki kike samu sosai ba. Ba ta kula ba ta taka da ɗan gudunta da sassarfa, shi ma ya ƙaraso ya cafe ta sama ya cilla ta. Yana juyi da ita kafin ya sauke ta zuwa ƙirjinsa yana dariya. Ina kwana Fafa, ta ce daidai lokacin da take kai hannu tana ƙoƙarin cire hular kanshi. Ta ya ta cire hular ya ɗora mata bisa kanta a da aka yi mata manyan kitso kalba suka zubo har kan kafaɗinta. Ya ce, yaya kin tashi lafiya? Ta ce lafiya lau Papa. Daidai lokacin da take ƙoƙarin sauka daga ƙirjin shi. Ya sauke ta yana riƙe da hannunta suka ƙarasa cikin falon ya samu mazauni. Kan ɗaya daga cikin kujerun wajen yana gaisawa da Hajja wacce ta miƙe zaune daga kishingiɗar da ta yi. Kamar yadda ta saba yanayinta babu walwala idan har yana waje ta gaida shi, tana riƙo hannun mama wacce take ƙoƙarin ajiye mata hular babanta a kai. Bata iya hana ta ba sai da ta ɗaura mata hular a kan hular da take rufe a kanta wacce take mahaɗin doguwar rigar jikinta. Uwar madara mai ɗan nauyi saboda tashi da aka yi da ɗan sanyi garin sakamakon ruwan sama da aka kwana ana yi daren jiya. Shafa fuskar ta mama ta yi kamar yadda yake al'adar su ita da mamar. Mama, kin yi kyau da yawa. Papa, ga mama ta yi kyau. Ta ai mata hoto, ta ƙarasa zancen tana yiwa kan kujera da Falmata take. Ta zagaya ta bayanta gami da sarƙafa hannuwanta biyu ta wuyan Falmatan. Ta cusa fuskarta a gefen wuyanta. Biya Maraɗi wanda ya fara yi wa Hajja bayani game da shirye-shiryen da yake na tafiyar su US. Ya jiyo da dubansa kan idanunsa suka sauka kan fuskar Falmata, wacce haƙoranta ke buɗe tana murmushi da yake bayyana farin cikinta ganin walwalar mama ya assasa mata, kamar maganaɗisu ya riƙe shi. Ya kasa janye idanunsa daga kan fuskarta da komanta yake ɗan madaidaici idan aka cire manyan idanunta. Ba tare da ya iya ɗauke ido daga kallonta ba ya zaro wayarsa daga aljihu. Ya juyo baki ɗayansa ya saita kyamara ya haska musu hotuna wajen kala shida. Da gudu mama ta sake sakkowa ta dawo wajen babanta tana cewa bari na ga hoto, ta ɗare cinyar shi. Ba tare da ya sake mata wayar ba ya nuna mata hotunan, da sauri ta sanya hannu tana sake tura hoton gaba. Fuskar wata 'yar bebi mai kyau kamar ta ya cika fuskar wayar. 'Yar yarinya ce da bata wuce shekaru 2 ba tana tsaye a hoton. A hankali mama ta ɗago kanta tana duban fuskarsa ta ce, Papa, ɗan waye wannan? Zare wayar ya yi daga hannunta ba tare da ya ba ta amsa ba, daidai lokacin da Hajja take cewa wannan yarinyar da surutu kike kamar aku. Duk kin bi kin tsare shi da surutu kin hana shi ya yi magana. Bayan kuma ya yi shirin tafiya aiki. Ni zan zo nan ki zauna na maki tafiyar tsotsa a ƙafarki. Sauka ta daga jikinsa, maimakon ta tafi wajen Hajja sai ta nufi wajen mamanta. Tana zuwa ta zauna gefen ta gami da kwantar da kai a jikinta ta shiru. Boyayyen ajiyar zuciya Biya Maraɗi Yusuf ya yi cikin ransa yana hamdala. Da Hajja ta katse masa tambayoyin mama domin alkawari ya ɗaukar wa kansa ba zai taɓa yi wa 'ya'yansa ƙarya ba akan duk wata tambaya da suka yi mishi. Sai dai ko ya saka ya amsar idan kaifin hankalinsu bai kai su fahimce ta ba. Amma a yanzu bai shirya amsa mata ba daga tambayar mama da ta yi mashi. Ci gaba da yi wa Hajja bayani ya yi inda yake sanar da ita yana son ranar Litinin ya zo su je a yi wa Falmata da mama fasfot, zai fara nema musu biza.
Idan Allah ya yarda daga sun samu biza shi da su za su tafi can US. Da ba zai wuce tsawon nan da wata ɗaya da 'yan kwanaki ba nan gaba. Ba shi da masaniya akan tsawon lokacin da za su iya yi a can saboda harka ce ta neman lafiya. Bai san yadda lamura za su kasance ba, amma dai biza ta tsawon watanni 6 zai samar musu. Ya ɗora da neman Hajja ta masa bayanin duk wasu abubuwa da za ta iya buƙata bayan kayan abinci da sauran abubuwan buƙata na rayuwar yau da kullum wanda zai iya kai ta watanni 6 ko fiye da haka. Da farko addu'o'in samun nasara akan abin da za su nema tare da addu'ar nema wa maman su waraka ta yi ta jerowa, tana jin yadda tausayinsu duk su ukun ke kama ta. Babban soja, ni ba sai an min tanadin komai ba saboda ka gani ma wajen shekaru 2 ake nema rabona da 'yan uwa da dangi. Da haka idan har tafiyar ta tashi bayan kun tafi a washe gari, ni ma zan ɗau hanya zuwa Najeriya. Na je na sada zumunci na ga 'yan uwa da dangi. Shekaru sun fara ja. Mutuwa nan ta yanzu kar ta gifta tsakani ba a nemi gafarar 'yan uwa ba. Idan ya so bayan dawowarku ko kuma ma kafin ku dawo sai a sanar min na yi dawowata. Ai ka gani ma na ribaci lokaci ko kuwa. Babu shakka haka ne Hajja, to babu komai. Idan har tafiyar ta kama lokaci ya yi sai ki tafi zuwa gida kafin dawowarmu. Allah ya saka da alkhairi. Ki min duk wasu bayanai na abubuwan da yake buƙata da za ki yi wa mutanen gida tsaraba don Allah. Ta ce to madalla babban soja, amma da yake nima a wajen na akwai 'yan kuɗaɗe irin wanda kake min kyautar su. Ai ba ma sai na maka lissafin kayan tsaraba ba, idan tafiyar ta zo ni da kaina za ni na sayo 'yar tsaraba ta. Ya ce a'a Hajja, don Allah kar ki ce haka, irin alherin da kika yi mana a rayuwa ba za mu iya biyan ki ba, sai dai Allah shi saka da alkhairi. Ƙwarai ƙwarai ina miki godiya, ki min lissafin abin da kike buƙata duk zan sa a kawo komai ranar da za ki tafi. Sai direban da ya kai ki wancan karan ya sake kai ki, na gode. Ta ce ni ce da godiya babban soja. Allah ya ƙara buɗi ya ba ma mama lafiya. Amin amin Hajja ya amsa yana miƙewa. Sashin da suke ya mayar da dubansa, mamar ta yi bacci, fuskar nan tata a cakuɗe alamun fushi take. Bai yi mamaki ba saboda sanin da ya yi da saurin sanin ta ya da saurin bacci. A hankali ya taka zuwa gaban Falmata wacce ta yi shiru tana ɗan shafar kan mama da yake bisa cinyarta. Ya ce Fatima, ni zan tafi bakin aiki, zuwa ranar Lahadi zan dawo, ai muku fasfot. Ki kula da mama kar ta yi wasa da yawa, idan ta ji sauƙi sosai ta ci gaba da zuwa makaranta. To Allah ya kiyaye hanya, ta amsa mashi. Ɗan cinye a tsaye yana ƙure mata kallo da buɗaɗɗun idanun shi. Hularta shi ta karɓa 'yar zagayayyar fuskarta mai ɗan haske kaɗan, ji yake kamar ya bar mata hular a kanta ya yi ta kallonta a haka. Jin ya yi shiru kuma ta san da tsayuwarsa a wajen ya sa ta ɗan ɗago kanta tana sake haɗa fuska. Gyaran murya ya yi ganin yadda ta yi kicin kicin kamar za ta fashe mishi da kuka. Miƙo min hulata, Fatima, ya furta yana sake rage aman muryar shi. Falmata wacce tsayuwarsa kanta idanunsa da take ji suna mata yawo a jiki tamkar suna mintsininta ya sa ta ce ta gaza fahimtar me yake cewa, ba wai don ba ta jin yaren da yake yi ba. Mama bacci take, ta ce da shi tana fatan ya bar kanta. A hankali ya sunkuyo har tana iya jiyo wucin numfashinsa a fuskarta. Ya kai hannunsa guda ya zare hularsa da yake kanta ya mayar kanshi. Na tafi, ya ce da ita yana juyawa ya bar wajen. Wani irin yanayi ne ta ji a jikinta uwa wacce aka zuba ruwan sanyi.
Har ga Allah ta mance da hularsa da take kafe a kanta. Rintsa idanunta ce da ƙarfi tana jin yadda zuciyarta ke bugu. Hajjo ce duk abin da ya faru a kan idanunta tana iya hango su daga inda take. Aho aikin banza, ihu bayan hari da kike wani rintsa ido kina wani kawar da kai kamar ƙadangariyar gobara. Ai wallahi ni dai na daina sake a hanya kan sha'anin aurenki tsakanina da ke ido. A cewar tsawon shekaru fiye da 5 kin kasa zama cikakkiyar matar gida. Ke kenan ɗaurewa miji fuska kina muzurai. Zauna nan yarinya, za a yi baki lokacin da babban soja ya gaji da halinki. Ya sullo aurensa, babu ni a masu yi miki da na ƙirji ko muƙamuƙi ba zan danna miki ba. Cikin rashin kulawa da zantukan Hajja wadda Falmata ta riga ta saba da jin makamantansu ta ce, Hajja ta, me kika ce? Abin da wancan ya ce shi na ce. Ta amsa mata tana shirin miƙewa daga inda take tana ci gaba da mita. Katuwar mace kamar ki a ce wai har yau tana da miji, amma bata san amfaninsa ba sai rainon 'ya. Ani ina kamar ki na yi aure ‘ya'yana na biyu ma a lokaci. Kika ce me Hajja? Ban ji da kyau ba, Falmata ta ce. Hajja ta ce na ce gidanku. Ta amsa mata tana ƙarasa barin wajen. Murmushi Falmata ta yi domin ta san ta kular da Hajja, cikin ranta tana juya maganganun Hajja. Banda abin Hajja, shi mutumin da kullum take kumfar baki akan a kula da shi din. Shi ya taɓa nuna wata alama ne na kasancewar ta matar shi? Tsawon shekarun auren su tun bata san me takamaimai kalmar auratayya take nufi ba. Har ta zo ta san me ake nufi da aure ta hanyar malamar da take koyar da ita. Wacce a farkon fara ɗaukan darasi a wajenta take yawan yi mata bayani akan auratayya a addinance da yadda mace za ta kula da kanta da mijinta da fuskar ta fuskar auratayya ba tare da kunyar komai ba. Cikin rashin saninta Hajja ce ta yi wa malamar bayanin ƙarancin ilimi da wayan Falmata, ta kuma roƙi da ta dinga mata darasi na musamman akan auratayya. A hankali yau da gobe ta fahimci menene aure, matsayin miji a gun matarsa da matsayin mata a wajen mijinta. Ta shiga ruɗani ne sosai da har kawo yau bata fita daga cikin shi ba. Yaushe ya kaka da baban mama suka yi aure? Ita bata san lokacin ba, kawai jin ya kaka ta yi da cikin mama. Akwai tsoro mai tafe da son ba da kariya tare da kyautatawa zato ga 'yar uwarta ya kaka. Haɗi da son tsaftace mama, shi yasa a duk lokacin da tunanin hanyar da aka bi aka samar da mama ya taso mata, take yaƙar tunanin da ƙarfi da yaji. Ba ta son wani abu da zai aibata ya kaka ya raɓi tunaninta. Kewa tare da ƙaunar 'yar uwarta bai ragu ba ko kaɗan a cikin ranta, sai ma zurfafa da yake sake yi mata ƙaton mulki a cikin ranta. Rashin son su yi zama auratayya irin na sauran ma'aurata da biya maraɗi ya nuna tsawon shekaru bai taɓa damunta ba, hasali ma ta fi son hakan. Zaman mama take tana rayuwa ne a ƙarƙashinsa kaɗai domin mama za kuma ta ci gaba da tsayawa ɗauke da aurensa a kanta har abada muddin tana tare da mama. Daga Yamai kai tsaye Maraɗi ya wuce bayan isar shi fada, ya kai gaisuwa kai tsaye ɓangaren sa ya nufa ba tare da ya shiga cikin gidansu wajen Hajiya Umma ba. Ya san yanzu tana tare da jama'a masu neman taimako da 'yan barandarta. Sai zuwa yammaci zai shiga wajenta, zuwa lokacin ƙafa ta ragu a sashen nata. Tattaki ya zuwa sashensa da yake bigire guda na gidan. Bayan da suke kai kawo a fada suna ta kai gaisuwa bayan waɗanda ke take mishi baya tun daga ƙofar fada. A bakin sashensa suka ja tunga saboda a tsarinsa bayi maza ba sa shiga ɓangaren gidan shi da matansa ke ciki. Yana sanya ƙafarsa cikin gidan ya ji wani yanayi marar daɗi na lulluɓe shi.
Hakan kuwa yana da nasaba da rashin daɗin zama a gidan da yake ji har kullum, ya kuma rasa dalili. Taku ya fara yi da nufin isa sashin gimbiyar tashi Maimuna. Sai dai 'yan hannuwan da ya ji sun riƙe masa kafaɗunsa suka sanya shi ya mai da ganinsa ƙasa. Yumna ya furta yana ‘yar dariya tare da kai hannu ya ɗauki ‘yar yarinyar da take ta masa dariya ya ɗaga ta sama ya cillata tana ta masa dariya. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.